Yana sama ɗin ba za ka amintu da ita ba, dole a watsar da maganar ko kuma a yi tawilinta. Karanta su Abdulwahid Ibnu Ashir, littafin Ibnu Ashir a cikin ainihin nan fiqihu da tauhidin Malikiya da Ash'ariyawa, a inda zaka ji sun ce a cikin tauhidi ka bi ainihin Ash'ari, a cikin manhaji mazhaba ka bi Maliki, a cikin suluki ka bi Junaidu. To kaga me yasa za ka bi Ash'ari a aƙida, a Maliki a mazhaba ka bi Maliki, a cikin ainihin abin nan suluki, ɗariƙa da zikiri da wuridi kuma ka bi Junaidu? Me aka da aka raba gadon ka, ina aka ba, me aka ba Annabi? An watsar da abin. Sai aka ce to saboda na Annabi din sahabbai kawai wai sun rinka karɓan karatu ne, sun yadda, amma wai ba su fahimta ba. Wannan maganar mummunan magana ce. In ka ce sahabbai Annabi ya rinka gaya musu sunaye da siffofin Allah da abubuwan da suka shafi Ubangiji, kawai sun yi imani da su, ba su fahimta ba, wato kana cewa yanzu ba su fahimci addini ba su waɗannan mutanen kirki magabata. Kai yanzu da ka zo kake doko tambayoyi da matsaloli da abubuwa, kai ne ka fi su fahimta? Wannan mummunan alkaba'i ne. To amma ya za a yi haka abin ya riga ya faru a tarihi. Don haka sai suka zo sai suka kirkiro wa kansu hanyar da suke bi wajen sanin Allah wadda ta saba wa ta Annabi da sahabbai. To shine manyan masana da suka zo su kuma da suka dubi irin wannan tsarin, shi kuma spiritual zaka iya cewa ko theological, ma'ana abu ne wanda ya shafi tauhidi, ya shafi aƙida, aka samar da sauyi daga yadda Annabi yake. Shi kuma da suka zo sai waɗannan malamai sai suka ce to duk wanda ya tsaya akan na Annabi sai a kira shi salaf, duk wanda ya zo da wani abu saɓanin wannan a aƙida sai a kira shi khalaf. Shi yasa kuka ga mu 'yan salafiya muke sukar aƙida ash'ariyawa. Ita ce aƙidar da kawai za ka yarda da siffofin Allah guda bakwai ne: alwujudu samuwa, wal qidam, wal baqa, wal mukhalafatu, alhayatu, alqudratu, alilm, as-sam'u wal basru, as-sifatu sab'a. Sai su ce sun yarda da waɗannan. Amma duk abin da ba sifatu sab'a ba, in aka ce Allah na da hannu, saboda Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, Allah a sama yake, ya ce arrahmanu alal arshi stawa, Allah zai zo ranar alkiyama, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Duk in aka kawo wannan sai ce a kwakwalwar shi ba za ta iya ɗaukan wannan ba. Don haka bai yadda da sifatul khabariya ba. To shi yasa sai ku ga muna sukar waɗannan aƙidoji, saboda aƙidoji ne wanda asalinsu daga falsafa ne, suka juye suka zama mandiki, daga mandiki suka juye suka zama ilmul kalam, daga ilmul kalam shine aka zo Ash'ari ya ɗauka ya shekara 20 yane ko 15, shi ma daga baya ya watsar, mabiyan shi sai su ci gaba, su ne Ash'ariyawa, Maturidiya, Kullabiya, dukkaninsu wannan ya ɗiba suka kawo rikici game da abin da ya shafi tauhidin sunayen Allah da siffofin Allah. Shine sai kaga an tarkata su, sai a kira su mutaakhiruna, sai a kira su khalaf. To kiran su khalaf ɗin nan na ƙasa su ne, domin shi yasa zaka ji malaman salaf suna cewa wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Duk alheri ya tattaru akan bin waɗanda suka gabata, sharri kuma ya tattaru.